Duk yadda mai lissafi zai buga lissafi, duk ƙwarewarsa a lissafi, ba zai iya fitar da wani abu da yake da ƙimar rayuwa a duniya ba in ba addini ba. Wato inda za a ce ka ba da shekara 60 a rayuwarka, a baka duniya da abin da ke cikin duniyan, in ka yi lissafi da kyau an kware ka. Jama'a, mun fahimta? A ce duniya dukanta da a baka da abin da ke cikinta, a rayuwarka a zuƙe shekara 50 ko 60 a madadin wannan abin da za a baka a rayuwar duniyan, in ka karɓa an daki hancinka. Abin da kawai ya sha gaban ita kanta rayuwar shine addini. Jama'a, mun fahimta? Babu wani abu duk kimar abun, babu wani abu duk kimar abun da kimar abun ya kai ni'ima ta rayuwa da Allah ya maka a matsayinka na musulmi sai dai addini. Duk wanda yake rayuwa ba bisa turba ta addini ba, rayuwar wahala ce. Duk rayuwar da ba ta addini ba ne, rayuwar wahala ce kuma ba riba a cikinta. Duk rayuwar da mutum ke yi in ba ta addini ba ce, rayuwar ba riba. Kuma za mu buga misali, kai ma ka auna ka ga me wace riba ka ci. Iya abin da za ka zo duniya ka tsaya ka kare, ka tsaya a kansa kuma ka ci riba, addini. In ka cire addini a gefe, ka kalli rayuwar, duk abin da za ka yi a rayuwar, wallahi babu riba. Dama duk wani abu da za ka ga mutum ya yi a rayuwa ribar kafa ne. Manufar da ta sa Allah ya halicce shi ya kawo shi duniya shine don ya bauta ma Allah. To duk sauran ababen da zai mora a rayuwar duniya ribar kafa ne, amma kimarsu ba su kai a ce an zo an yi rayuwa a kansu ba. Jama'a, mun fahimta? Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai, ya bijire, ya yi watsi da Alƙur'ani na, in ji Allah. Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai, ya yi watsi da addini na, in ji Allah. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya yi watsi da addini, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce to yana da wata rayuwa mai kunci. Jama'a, kun fahimta? Allah ya ce zai shiga rayuwa mai kunci. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai, ya bijire ma addini, ya yi watsi da addini, duk inda ya tinkara a rayuwa, Allah ya ce a kunci zai rayu, a kunci zai mutu. Fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce zai kasance gare shi rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ce za mu tada shi kuma makaho a ranar alkiyama. Zai je ya tsaya a filin hisabi. Qala rabbi, zai ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ama? Allah, ya kata da ni makaho, wa kad kuntu basiran, alhalin a duniya ina gani. Qala, sai Allah ya ce mishi, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Hakanan kai ma ayoyinmu suka zo maka a rayuwar duniya, ka yi watsi da su, ka mance da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ce saboda ka kai ma yau za a mance da kai. Jama'a, mun ji aya? Gabar farko, Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai, ya bijire daga Alqur'ani, ya bijire daga addini, yayi watsi da addini, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce to yana da wata rayuwa kuntatatta, zai yi rayuwa mai kunci. To mu ɗauki wannan kunci, wataƙila kai kana ganin waɗanda suka yi watsi da addinin, suka kafirce ma Allah, amma kana ganin Rayuwarsu kamar babu kunci, to akwai kunci. Idan mutum ya yi watsi da addini, ya kafirce ma Allah, ya juya baya ma addini, ya cire sabgoginsa a cikin harkar addini, to abu na farko da yake fara faruwa da shi shine take shedan ke galaba a kansa. Jama'a, mun gane? Allah ya ce a cikin Suratu Zukhruf: "Wa man ya'ashu an zikirin rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Allah ya ce: "Wa man ya'ashu an zikirin rahman", duk wanda ya bijire ma littafin Allah, wa man ya'ashu an zikirin rahman, duk wanda ya bijire ma addinin Allah, Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, Allah ce za mu sake mishi wani shaidani, fa huwa lahu qarin, wannan shaidanin sai ya zama shine abokinsa. Jama'a, mun fahimta? Daga inda mutum ya yi watsi da littafin Allah, ya yi watsi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi watsi da addinin Allah, to abin da zai faru da shi, Allah ya ce akwai wani shaidani da zai lazimce shi, sai ya zan wannan shaidanin shine mentor na wannan mutum, shine mai bashi shawara, shine mai mishi training, shine mai nuna mishi duk inda zai je da abin da zai yi. Za a gama lafiya? Allah sai ce: "Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun." Su kuma waɗannan shaidanu da za su zama abokan waɗannan wadda suka bijire ma ayoyin Allah, suna kange su daga tafarkin Allah. Duk hanyar da za a bi a yi alaƙa da addini, za su tsare su. Duk hanyar da za a bi a yi alaƙa da addinin Allah, za su tsare su. Allah ya ce: "Wa innahum", ay ash-shayatin, "la yasuddunahum anis sabili", suna kange su daga tafarkin Allah, "wa yahsabuna annahum muhtadun", su kuma waɗannan kangararrun suna tsammanin akan shari'a suke, akan daidai suke. Jama'a, mun fahimta? Idan ka kalli wannan ayan, zaka ga abubuwa guda biyu Allah ya ambata game da wadda ya bijire ma addinin Allah. Abu na farko, Allah ya ce: "Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Allah ya ce akwai wani shaidani da zai lazimce shi, wadda zai zama shine abokinsa. Wannan shaidani da ire-irensu da su bi irin waɗannan mutanen, Allah sai ce: "Wa innahum la yasuddunahum anis sabili", suna kange su daga tafarkin Allah, "wa yahsabuna annahum muhtadun", amma su kuma suna tsammanin su shiryayyu ne. Jama'a, muna fahimta?